Tabbatar da cewa zalunci aka yi, kuma da izinin Allah, Allah zai kwato hakkin jama'a. Kuma mun tabbatar da cewa kotuna, abin nan, yanayin shari'a na Najeriya, mutane ne adilai wanda za su tabbatar mana da gaskiya, insha Allah. Bayan mun fara wannan gwagwarmaya da muka sa a gaba na tabbatar da cewa an kwato hakkin jama'a an maida musu. Wannan gwagwarmaya mun ɗauke shi, kuma da izinin Allah, insha Allah, Allah zai ba mu nasara a kai. Muna daɗa godiya ma al'umma, addu'o'i da suka yi lokacin azumi, lokacin Ramadan, da kuma kyakkyawan zato da suke mana da mu party namu, wato APC. Kuma ina son daɗa jaddada musu cewa wannan gwagwarmaya za mu ci gaba da shi, kuma insha Allah ba abin da zai tsayar da wannan gwagwarmaya. Insha Allah, da izinin Allah, Allah zai kwato hakkin jama'a, saboda Allah ya san abin da ya faru lokacin zaɓen nan. Kuma mun tabbatar da cewa a matakan da muka ɗauka matakai ne wanda suke za su fito da abin da ake nema na tabbatar da cewa an kwato hakkin jama'a da su. Na tabbata al'umma ba za su so a ci gaba da tsarin da ba a biyan salary, tsarin da yara suke zaune a kan fulo suna karatu, alhali ana na ana gine-gine manya-manyan ofisoshi na biliyoyi, wanda ba shi ne abin da ya jami'ai al'umma ba. Saboda haka, ganin yadda mutane suka ba mu haɗin kai, ziyaran da muka kai local government daban-daban, muka ga cewa ya zama wajibi, ya zama tilas mu ci gaba da wannan gwagwarmaya sai mun tabbatar da cewa an kwato hakkin jama'a. Saboda haka na gode ma jama'a, kuma muna fatan za mu ci gaba da addu'a. Insha Allah, da izinin Allah, wannan a hakki na al'umma da aka ɗauka za a dawo da shi.